Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Dabaibayi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bello ko a wane hali yake ciki? Tunanin hakan ya sa ta yi saurin kiran wayar Bello. Cikin wani babban gida suka shiga. Bayan sun tabbatar da ba wanda ke ganin su, wata mata ta fito jikinta sanye da tsadadden leshi. Wuyanta da hannunta cike da gwalagwalai, sai ɗaukar ido suke. Shigowarta cikin haske ya sa Hashim da Bello da ke kallon su tamkar a TV ta cikin kyamara da suka manna jikin Salihu, ba tare da saninsa ba suka miƙe a firgice. Hajiya Maryam mai nasara? Suka furta cikin rawar murya, kallon juna suka yi a ruɗe. Zuciyoyinsu na tsananta bugu. Ƙurawa mini TV ɗin ido ta yi. Tafa hannu ta yi. "You guys did a very good job. You deserve a medal." Ta yi dariya kan ta hakimce saman kujera, ta yi musu alama da hannu cewar su zauna. "Nafi'u, kun yi ƙoƙari matuƙa. Sai dai na so a ce ku da kanku kuka ƙarasa su. Da ke Allah na so na, sai ya kawo min komai cikin sauƙi." Ta kwashe da wata arniyar dariya, lokaci ɗaya kuma ta gimtse tamkar ba ita ba. Ta ce, "Na ji an ce baƙuwar fuska ta shigo unguwarku." Jim suka yi kana Rodi ya ce, "I madam, wani corper ne ya zo service a nan makarantar ariyar mu. You know I hate new faces, so ku iya takunku." Kai suka jinjina. "Madam, have you heard from Lawalin Nijar kuwa?" Cewar Aƙilu. "Har yanzu ba wani labari, amma akwai tabbacin bai fita daga garin ba." "Pertaining Hajiya, ya ake ciki, akwai wani improvement?" Cewar Salihu. Kafaɗa ta ɗaga, "Talking about waccan matar, je ka ka zo min da ɗan iskan dattijon nan." Ta furta hakan idonta saman wani ƙaton gari da ke tsaye a gefenta. Sulalewa su Bello suka yi ganin an shigo da wani dattijo, hannunsa da ƙafafunsa maƙale da ankwa. Jan ƙafa yake don tafiyar ma ta gagare shi. Shi da ƙashi marabarsu ƙalilan ce sai fata. Jan shi aka yi har gabanta aka tunkuɗa shi, kansa sai gilu-gilu yake, ko ɗaga kai wannan ya kasa. Ƙur suka zuba mishi ido sai Salihu da ya sadda kai. "Namadi," ta kira sunansa tun ƙarfi, "na rantse da wanda raina ke hannunsa, idan baka faɗi inda diamond ɗin nan yake ba, da kai da Hajiya a yau kwananku zai ƙare." Dattijon da ta kira da Namadi ya ɗago kai jiki ba ƙarfi cikin inda-inda. Tamkar mai koyon magana ya ce, "Na rantse da Allah bakina ba zai taɓa furta sirrin ubangidana ba, ko da za ku rinƙa yankar namana kuna zubarwa." Miƙewa ta yi a fusace ta fusgo kulkin da ke hannun Nafi'u, ji kake gam ta buga masa a kai, nan da nan kuwa jini ya hau zuba. Saurin riƙo ta aka yi, wani saurayi ne ya ce, "Mami, ki bar ni da shi." Cikin yaƙunar fuska ya kalli Namadi, "Na baka awa 4. Idan baka faɗi inda yake ba, da kaina zan ƙarar da kwanakinka da kai da ita. So calling Hajiya taka, ku ɗauke shi. Calling Hajiyar taka, ku ɗauke shi." Waiwayowa ya ce, "Na yi magana da Garwashi, idan ba su yi magana ba, da dare za mu kai su baƙin daji a harbe su duka. Ku kuma a nan za ku tsaya har a ƙare aikin, don na gaji da magana ɗaya kullum." Ya kallo mahaifiyar tasa, "Mami, let's go, kada Daddy ya zama suspicious." Ya kama hannunta suka fice. Tsakanin Bello da Hashim rasa wanda zai tashi tsaye aka yi, duk idanunsu sun kaɗa tamkar gauta. Ko waɗanda suka shekara kuka, amma tsabar tashin hankali ne da ya afkar musu. Bello ne ya yi ƙoƙarin sanar da DSS Bashar akan plan ɗin su Hajiyar, inda ya ba su goyon baya haɗi da nema musu sojoji aƙalla mota biyu zuwa uku. Hashim kuwa kai ya sadda ƙasa cikin ruɗewa. Ba komai ke damunsa ba sai tunanin halin da Rayya za ta tsinci kanta if she find out about what her mother's doing. Ana cikin haka ne wayar Bello ta yi ƙara. "Ammi," ya furta idonsa stick to Hashim's. Daga can ta ce, "My son, ya kake?" Sama ya da ƙwayar idonsa trying to maida hawayen da ke neman zubo masa ya ce, "I'm good, Amminmu. Da fatan kina nan lafiya." Jinjina kai ta cikin jan hanci ta ce, "Lafiya ƙalau, ina tare da ɗan uwanka With your cousin sister Samira. Cousin sister Samira? Jinjina kai ta tamkar yana kallon ta ta ce, "Yes, my son. Ita ɗin ɗiyar ƙanwata ce da ta ɓata, Mariya." Cikin zaro ido ya ce, "Da Namadi?" Yes, shi ne amintaccen driver ɗinsu. Tare suka ɓata. Ta shiga yin kuka mai cin rai, numfashi ya sauke. A zuciyarsa yana tunanin kenan ita ce ake cewa za a kashe tare da Namadi anjima. Wani kuzari ya ji a jikinsa, a fili ya ce, "Amina, ki taya ni da addu'a don ‘yar uwarki ta kusa fita daga hannun mugayen nan." Za ta yi magana ya ce, "Ammi, zan kira ki anjima, ki kular min da kanki, ki ce ma Bros A I love him and tell Sam that I miss her." Dit wayar ta katse, ido ya lumshe haɗi da sakin murmushi. Tsintar kansa ya yi da farin ciki wanda bai san dalili ba. Tapping kafaɗar Hashim da ya zuba masa na mujiya ya yi, "Let go." Ya furta kawai ya nufi waje. Cikin mota suka shiga, ba su tsaya ko'ina ba sai ofishin babban soja, wato Captain Kamal Ibrahim. Inda suka zauna suna masu ci gaba da kallon duk wani moves ɗin jama'ar gidan through kyamara ɗin jikin Salihu. A can gefe guda kuma SS ke zagaye da ciki da wajen gidan gwamna don kula da duk motsin Hajiya Maryam. A can Birmingham cikin college, Sam tun bayan zuwansu ke kwance ta gaza yin komai. Sa'ilin da Moni ke kai kawo wajen shirya musu kayansu cikin wardrobe, kallon Sam ta yi jin shirin nata ya yi yawa, ta ce, "Wai ni kan me ke damun ki? A tunanina dai tun ranar da muka baro Kano kika gama kukan rabuwa da Gwaggo. To yanzun kuma ko zan iya sanin abin da ke ja miki zub da hawaye?" Idanunta da ke a lumshe ta buɗe tare da ƙoƙarin zama cikin sanyinta ta ce, "Mono, ban san yadda zan sa abin da nake ji into word ba. I can take the feeling away." Mono ta yi making sound with a questionable look. Saukowa ta yi daga gadon ta tsuguna a gaban Mono. "Ina tsoron kada na saka zuciyata cikin hatsari." Ta furta cikin damuwa, "Subhanallahi, hatsari fa. Hatsari wane iri?" Cikin rawar murya ta ce, "I have never been taught this before. The only feeling da zan miki bayani ki fahimta is that of littattafan Hausa da kike bani labari. Kwashewa Monu ta da dariya, pointing at Sam ta ce, "Sam, are you in love?" Jinjina kai ta yi, "Deeply in love, if I might say." Ihu Monu ta yi tana rawa ta ce, "This is amazing, sweetheart. Kin san ni ma fa hakan ne ya faru da ni. Na gaza furtawa ne don kada ki ce I'm too young for it. Kin san da wa ko da ke? Leave it, fara faɗa min naki." Ta ce sounding excited. Sam ta girgiza kai, "Sai na fara jin naki tukunna." "Tab, ai baki isa ba. Bayan ke ce kika fara yin zancen. Don Allah ki faɗa min, kin ji?" A shagwaɓe ta ce, "Mono mana." Hannu ta sa ta kare idonta irin wai tana jin kunya ta ce, "Bros B." Cak duniya ta tsaya wa Sam. Gabanta ya wani irin bugu. Har sai da ta dafe da hannu. Tashi ta da baya da baya ta faɗa toilet haɗi da fashewa da kuka a hankali. Can kuma Monu ta buɗe idonta sai ta ga wayan Sam ta shiga ƙwalawa kira. "Shi ne kika gudu ko za ki same ni ne? Ina nan ina jiran ki zo ki faɗa min who the lucky charm is." Sosai ta jima cikin banɗakin, ko da ta fito ma sallah ta tayar ta idar. Da ta idar kuma ta rungume Monu ta baya, trying to act normal, ta ce, "Na yi miki wayo, dama na kula tun da muka baro Kano kike ɓoye min wani abu. Shi ya sa na yi miki wayo." Ta juya a guje ta fita, Monu ta biyo ta suna da dariya. Direct assembly hall suka shiga inda shugabar makarantar ke ma ɗalibai barka da dawowa sabon term da kuma murnar zagayowar sabuwar shekara. Iface-iface ne ya maye gurbin maganar shugabar bayan da ta gama rattabo bayanai tare da kuma introducing malamai ga sabbin ɗalibai. Hayaniyar da ta cika hall ɗin ne ya sa ta ja gefen shiga corridor ta tsaya. Kaɗaici ya sa ta tunanin abin da ya faru mintuna da suka shuɗe. Bros B. Muryar Moni ke mata yawo a kai, ta ya aka yi all this while ba ta fahimci inda ‘yar uwar tata ta dosa ba? Hakan na nufin namiji ɗaya suke so kenan? Shin ya aka yi na amincewa soyayyarka bayan ni ɗin ban taɓa soyayya ba? Ido ta lumshe, hawaye na ci gaba da zuba.
Gyaran muryar da aka yi ne ya sa ta buɗe idonta a hankali. "Aunty," wata kyakkyawar yarinya ta furta fuskarta ɗauke da fara'a. Kuma buɗe ido ta yi don kuma tabbatar da abin da take gani ɗin, shin da gaske ne? "Surely?" Ta furta cike da mamaki da farin ciki mixed together. Jinjina kai ta yi haɗi da buɗe hannu ta ce, "Surprise." Faɗawa ta yi jikinta cike da farin ciki, nan kuma kukan ya sauya zuwa na farin cikin ganin ƙawar tata. Bisa gadon da suka zauna hannunsa a sarƙe bayan fitar Munu daga ɗakin. Ta zayyana mata halin da take ciki. Shiru Shirley ta yi kan ta ce, "Za ki yarda idan na ce miki cikin labarinki ba komai sai zallar tausayawa da ganin ƙima? Sam, you are just 16. For goodness sake, kar ki bari wannan shirmammukan su kanainaye ki su tauye ki. Yanzun ba lokacin soyayya ba ne, ki yi amfani da ƙuruciyarki kan tsufa ya zo miki. Na sani you are a woman, dole ki so opposite gender ɗinki, amma ba yanzun ba. Kuma ni duk cikin zantukanki ba komai sai zallar tausaya masa da kike saboda yanayin hidimar da yake da ke. Look, we are in this environment to gain knowledge. How to build our world. Nan da shekara 2 you will be fed up, so let's use your time before it is too late." Ta ƙarashe da ɗaga mata gira, kai ta ɗaga a sanyaye kan ta sulale ta kwanta saman filo. Tabbas Bros B ya mata halacci a rayuwa tunda har zai iya kashe aikinsa ya koma kula da ita. Shin da gaske tausayinsa ne ya rinjaye a gare ta? Da wannan tunanin bacci ya yi awon gaba da ita. Sautin kiran sallar da ke tashi a wayarsa ne ya tada shi daga nauyin baccin da yake. Miƙa ya yi haɗi da salati, idonsa ya sauka saman agogo da ke maƙale jikin bango. Ƙarfe 2, tashi ya yi ya nufi ɗaki ya yi alwala ya yi sallah, sannan ya waiwayi ofis. Cikin ikon Allah suka isa gida, sai dai shigarsu ke da wuya suka yi kicibis da ita. Ganin suna muzurai ya sa ta ce da su, "Mami, yaya ku ne yau a tare ƙarƙashin inuwa ɗaya? Lallai za a yi ruwa da ƙanƙara." Hannu ya kai mata, "Ke, don ubanki ni sa'anki ne ko mami tsarar wasanki ce da za ki tsare mu da tambayoyi?" Tuno baki ta yi, "To ba gaskiya ba ne abin da kullum faɗa kuke?" Hannu ya kuma kai mata da niyyar mangare ta, ta yi saurin ɓuya a bayan Mami. Ya nuna ta da yatsa, "Zan kama ki ne." Hararsa ta yi daga bayan Mami, bayan ya fice ta fito tare da zama kusa da Mami. Tamkar za ta shige jikinta, ta ce, "Mami, daga ina kuke haka jikinki sanyi?" Ta ɗan ɗago tana kallon ta, ɗauke kai Hajiya Maryam ta cikin ƙoƙarin kau da zancen ta ce, "Rayya, ban son tambayar kurum da Allah. Dadinku ya shigo daga ofis?" Gyara zama ta haɗi da ɗaga kafaɗa, "Yeah, amma yana shigowa CP ya kira shi. Na ga ya fita." "Ya fita? Shi da wa?" Ta ce cikin son ji. "Oh Mami, ni fa ban sani ba. Call and ask him." Ta tashi har ta fara tafiya ta waiwayo, "Yauwa, I forget. Mahaifin Hashim are coming. Duk wani abu mai muhimmanci is stick in here." Ta nuna kanta da yatsa kan ta ci gaba da cewa, "So I see no reason da zan manta da neman auren ‘yata." Ta ƙarashe tana mai ɗaukar jaka ta shige ɗaki. Halim ta kira tana kuma jaddada masa kan fitarsu ta anjima da cewa ya shirya ta a sirrance. Bayan ta ajiye wayar ta shiga ta fito, ranta na ayyana cewa lallai ne su ƙarasa Hajiya Mariya da Namadi a yau ɗin nan kan su mai da hankali gun Kabiru da yaronsa. Tun kan DSS su gano she is behind all this. Murmushi ta yi mai sauti a fili ta furta, "Lallai nasara na tare da ni." Ta bushe da wata iriyar dariya, ita kuwa Rayya lumshe ido ta yi gami da kyaɓe baki ta wuce ɗaki da niyyar kiran Hashim. DSS Bashari tare da Bello ne ke zaune a ofis ɗin Najib suna shirya yadda operation ɗin zai kasance. Knocking aka yi bisa door. "Yes," Najib ya amsa. Wata budurwa mai matsakaicin kyau ta leƙo, "Sir, mai girma gwamna ke neman iso." "Let him." Suka miƙe a tare don girmamawa a daidai lokacin da Jamilu Mai Nasara ya shigo. Sarawa Najib ya yi fuskarsa ɗauke da murmushi. "Your Excellency, sir." Suka furta hakan a tare da hannu ya nuna musu. "Please have a seat."
Sabuwar gaisuwa suka kuma yi, ya ce, "Anwar, right?" Ya ce idonsa kan fuskar Bello. Hashim ne ya amshe da cewa ƙaninsa ne Bello. Sai yanzu na kula, wancan bai kai wannan haske ba. Yes sir. Bello ya ce in a low voice. Hashim, ya wajen manya? Lafiya ƙalau sir. Ya ce cikin shafar kai cike da kunya. Jinjina kai ya yi kan ya tattara hankalinsa kan Najib. Ya ce, "Colonel, akwai labari ne? Dan da gani haɗuwar nan taku waje ɗaya akwai magana." Dariya Colonel Najib ya yi. "We all went to the same institute." Gira ya ɗaga haɗi da karkace kai ya ce, shi kuma wannan Hashim shi ne sirikina." Jinjina kai Najib ya yi, "Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi. Hashim na da kirki ƙwarai, sai fatan Allah ya sa albarka." Cike da farin ciki ya amsa da amin amin. Shiru ne ya ratsa. Cikin nutsuwa Colonel Najib ya fara jawabi, "Your Excellency sir, ina mai baka haƙuri akan neman gaggawa da ka samu. Tare kuma da taso ka da muka yi cikin sanyin yamman nan, da fatan za a yi mana afuwa." Girgiza kai Gwamna Jamilu ya yi, da hannu ya yi masa alama ya ci gaba da ba komai. Your Excellency sir, wannan abokaina ne Bello da Hashim, sun zo min da wani batu ne wanda ya shafe ka, hakan ya sa na ga abin da ya fi kamata shi ne ka sani. Ɗan haɗe fuska ya haɗi da jinjina kai ya ce, "Ina sauraron ka." Nan suka zayyane masa duk abin da ke faruwa, lokaci ɗaya gumi ya shiga karyo masa. Fararen idanunsa suka kaɗa zuwa ja. Murmushin da ya fi kuka ciwo ya yi, wato Maryam ba za ta taɓa canza hali ba. Ya kalli Najib da Bashari. Ni gwamnatina ba za ta taɓa ɗaga ƙafa ga duk wanda ke neman kawo naƙasu ga al'ummata ba. Saboda haka ina mai umartar ku da ku je ku kama First Lady da yaronta Halim. Ina so ku toshe kunnuwanku ga duk surutun da zai je ya zo. Haka kuma ina so Hashim ka tafi da motar ambulance a ba wa Mariya da yaronta taimakon gaggawa. Kai kuma Bello, ina so ka kira min ɗan uwanka da duk wanda kuka san maganar nan ta dangance sa, dole a fasa ƙwai ko zuciyata ta samu sukuni. Ya tashi tsaye, ina so yanzun ba sai dare ba a kamo duk wanda ke da sa hannu a al'amarin nan. Ya fice, muƙarrabansa suka mara masa baya. Ya bar su zaune cikin ƙullewar kai, Hashim da wayarsa ke ta haske ya duba. Ganin sunan wife kamar yadda ya yi saving, ya sa shi sauke ajiyar zuciya gami da picking. Ya fita bar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.